أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا 19 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wanda ya dace da 19 ga watan uku miladiya shekara ta 2025. Muna karatu a wannan masallaci na Usman bin Affan a nan gadon kai a birnin Kano. Muna karatu a cikin suratu Yusuf alaihi salam. A ji wannan ayar da malam ya karanta ita ce jiya muka tsaya, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qala ya baniya la tadkhulu min babin wahidin. Annabi Yaqub alaihi salam lokacin da ‘ya'yansa za su koma Misra, sai yake gaya musu, ya ce ya ku ‘ya'yana, wa qala, ya ce ya baniya la tadkhulu min babin wahidin, kada ku shiga ta ƙofa ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Mun bayyana hikimar da malamai suke bayyanawa, sun ce saboda kada su ja hankalin mutane yanayin yadda suke matasa majiya ƙarfi su 11, sai ya zamo an ma'ana cutar da su da al'ainu kamar yadda wasu malamai suke faɗa, ko kuma saboda yanayin hukuma idan sun shiga ta ƙofa ɗaya zai zamo ana sa musu ido, amma in suka shiga daban-daban babu wanda zai iya fahimtar cewa ma tare suka tafi. Annabi Yakubu alaihi salam bayan ya gaya musu wannan maganar sai ya ce wa ma ughni ankum min Allahi min shay, amma faɗin da na yi cewa ku shiga ta ƙofa daban-daban hakan ba na iya amfanar da ku, ma'ana in wadatar da ku ko kuma in kaɗe muku ankum gabarin ku min Allah min shay, wato barin abin da Allah ya hukunta gare ku na kaddarawa. Wannan riko ne da sababi, riko ne da sababi, amma abin da Allah ya hukunta shine mai faruwa. Shi yasa ma a gaba sai ya ce inil hukmu illa lillah, ai hukunci ba na kowa ba ne face na Allah shi kadai, shi yake hukunta abin da ya ga dama. Inil hukmu illa lillah, ai mal hukmu illa lillah, hukunci ba na kowa ba ne, ba wanda yake zartar da hukunci face Allah Tabaraka wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, kuma ga Allah na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna, kuma dukan masu dogaro ga Allah ya dace su dogara. Annabi Yaqub alaihi salam kamar yadda muka bayyana yana koyar da 'ya'yansa riko da sababi sannan tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan ya ce kada su shiga wato wannan birni na Misra ta ƙofa guda ɗaya, su shiga ta ƙofa daban-daban, sai ce amma da na gaya muku haka to fa ba wai wa ma ughni ankum min Allah min shay, inda Allah ya hukunta wani hukunci akan ku to ba zan iya tsare ku ga barin wannan hukuncin da Allah ya hukunta ba, domin inil hukmu illa lillah, ma'ana hukunci na Allah ne shi kaɗai, shi yake zartar da abin da ya so a cikin al'amuran bayinsa. To bayan ya yi musu wannan shimfiɗa sai ce kuma ku dogara ga Allah, kuma ku dogara ga Allah, ni ma gare shi na dogara, alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna, don masu dogaro ga Allah ya wajaba su dogara. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari cewa wannan abin da Annabi Yaqub ya faɗa wa ‘ya'yansa cewa su shiga Misra ta ƙofa daban-daban, ya yi haka ne saboda abin da ya ɗarsu a ransa na cewa kada su je garin shiga a sa musu ido, wataƙila a wani wanda yake da al'ainu ya cutar da su, ko kuma hukuma ta ɗauka ko wasu mutane ne waɗanda suke ba na kirki ba. Wannan wani abu ne a ran Annabi Yaqub alaihi salam. Shine Allah ta'ala ya ce walamma dakhalu
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, yayin da suka shiga garin Misra ta inda mahaifinsu ya faɗa cewa su rarraba kar su shiga ta hanya ɗaya, Allah ta'ala yake cewa ma kana yughni anhum min Allah min shay. Wannan kaga ana ƙara jaddada waccan magana ce da aka faɗa a baya, abin da shi kansa Annabi Yaqub ya gaya wa 'ya'yansa cewa da nace ku shiga ta ƙofofi daban-daban, wa ma ughni ankum min Allah min shay inal hukmu illa lillah. Na faɗa muku ne duba da Allah ta'ala ya hukunta sunna ta sababi, kuma kamar yadda muka ambata jiya cewa akwai waɗanda Allah ta'ala ya jarrabe su da al'ayin kambun baka ke, ko kuma yanayi yana iya nuna maka a waje akwai sharri, wani abu zai iya faruwa wanda kake tsoro. Ba laifi ba ne ka riƙi sababi ka kaucewa duk abin da kake gani zaka cutu da shi. Wannan daidai ne, baya cin karo da tawakkali. Dan ka kaucewa abin da kake ji akwai cuta a cikinsa, ba bai ci karo tawakkali. Shi yasa ma sai ya ga wa ayansa ya ce alaihi tawakkaltu, da ya ce innal hukmu illa lillah, ga Allah na dogara, da na gaya muku haka to amma hukunci yana hannun Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma tabbatar da wannan magana, ya ce walamma dakhalu, yayin da suka shiga min haythu amarahum abuhum, ta inda mahaifinsu ya ce su shiga, ma kana yughni anhum min Allah min shay, hakan ba zai tsare su ba gabarin abin da Allah ya hukunta gare su, ai shay'an mimma qadahu Allah ta'ala alaihi, wani abin da Allah ya hukunta babu abin da zai tsare in dai Allah ya hukunta, ko da sun shiga daban-daban, kaddara Allah tana tare da su. Sai ya ce illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, abin da yasa ya faɗi wannan illa hajatan, ma'ana sai wata buƙata ko sai wani al'amari fi nafsi Yaquba wanda yake cikin ran Annabi Yaqub, qadaha ay azharaha, wanda ya bayyana da shi, yayi wa 'ya'yansa wasiya da shi. Menene wannan haja din? Shine malamai suka ce a jin da yake tsoro cewa kada wasu su yi musu su cutar da su da al'ayyanu, ma'ana kambun baka, ko kuma a'a kada a cutar da su a hukumance. Wannan shine haja din da Allah ya ce illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, ma'ana abin da yake gani na cewa ku kaucewa duk abin da zai iya haifar muku da fitina ko da cutarwa. Wannan abu ne da ya ɗarsu a ran Annabi Yaquba alaihi salam. Me yasa yayi haka? Ma'ana saboda ilimin da Allah ya bashi. Shi yasa Allah ya ce wa innahu lazu ilmin lima allamna. Shi yana kan ilimi ne, ma'abuci ne na ilimi irin wadda muka koyar da shi ta hanyar wahayi ke, ta hanyar wahayi ke. Shi yasa ma ai kaga da ya gaya wa ƴaƴansa cewa ku shiga ta ƙofa daban-daban, ya nanata musu wannan wato abin da yake na ilimin cewa Allah ya kaddara al'amura, kuma ba za ka iya kaucewa kaddara ba, amma za ka yi riko da sababi, za ka yi riko da sababi. Shine ma yake cewa ladu ilmin lima allamnahu ay bil wahyi wa nasb al adilla. Shi annabin Allah ne, ana yi masa wahayi, sannan kuma ga dalilai da Allah ya kafa na sunnarsa a rayuwar mutane, na sunnarsa a rayuwar mutane. Menene sunnar Allah ta'ala? Shine akwai waɗanda suke da kambun baka, suna iya cutar da mutum, ko kuma akwai inda yake in mutum ya shiga zai iya cutuwa saboda al'amari na hukuma da makamantan haka. Wannan ilimi ne da Allah ya bashi kuma yake gaya wa ‘ya'yansa, ma'ana kamar experience ne, ilimi ne da kuma ƙwarewa da Allah ya bashi ta rayuwa. So da dama mutum yana wasu abubuwa ba tare da ya lura ba, saboda ai akwai abin da yake na ilimi ne, sai an gaya maka sai ka yi mamaki, kai ba za ka iya hangowa ba, amma wani Allah ya yi masa ilimi da basira, bare kuma annabin Allah ne, Allah ya yi masa wahayi. Wasu malamai suka ce wa innahu ladu ilmin khas bihi wa bi amsalihi min al-anbiya. Annabi Yaqub yana da ilimi da yake banta da shi da ƴan uwansa annabawa wanda Allah yake musu wahayi.
Lima atainahum min ilmi alwahyi, ya ce wa ta'wil ar-ru'ya as-sadiqa, mun ba su ilimi kuma suna iya fassara mafarki, suna iya fassara. Wannan baiwa ce da Allah ya yi ga zababbu daga cikin bayinsa. Wannan maganar da ya faɗa, ya faɗe ta ne akan ilimi. Kar ka ɗauka cewa magana ce da ka a'a, da ya ce kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofa daban-daban, bai gina wannan magana akan haka kawai babu ilimi ba, ya yi akan ilimi, domin ya san cewa Allah ya hukunta sunna a rayuwar mutane, abin da in ka yi zai iya faruwa. Sannan kuma Allah ya ce a dogara gare shi, amma dogaro ga Allah baya cin karo da riko da sunna tashi subhanahu wataala. Kada ce maka kar ka bi ta waje kaza, ka ce kai da Allah ba ruwa, dan Allah ya kaddara ya komai zai faru. Eh, haka ne, Allah ya kaddara, amma kuma ce akai ka kula da me, da maslaha taka, kai riko da sunna. Aka ce maka wannan hanyar ba ta da kyau, to kar ka bi ta. Saboda me? Saboda eh, akwai kaddara ko shakka babu, amma kuma akwai sababi. Akwai shi yasa a cikin gari sai a rubuta maka, a sa maka signboard, a sa maka lauha, a ce maka za ka yi tafiya da mota ta tifa abin nan ko speed ko 40 a cikin gari. To mutumin da ya zo 60 a cikin gari ko 80, sai ya zo ya ture wani ko ya yi wani ta'adi, ai kaddara ce ko ba haka ba? To amma waye sababi, me ya sabbaba ne? Shi ya yi abin nan. Saboda ai kowa ya san cikin gari akwai cunkoso ko me da tsarinsa. To saboda haka wannan ilimi ne da Allah ya sanar da Annabi Yaqub alaihi salam, shine malam Ibn Ashur ya ce wa huwa thana'un ala Yaqub bil ilmi wat tadbir. Wannan faɗin Allah ta'ala da yake hakaito abin da Annabi Yaqub yake gawa ƴaƴansa, Allah ta'ala yake cewa walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Ibn Ashur ya ce Allah ne yake yaban Annabi Yaquba da abubuwa guda biyu, shine ilimi da Allah ya bashi na wahayi, sannan akwai at-tadbir, ƙwarewa a rayuwa, ƙwarewa a rayuwa. Ga ilimi na wahayi, ga kuma shekaru da ƙwarewa a cikin rayuwa. Domin akwai abubuwan da wato rayuwa yau da gobe take koya maka. Akwai abin da wani ya fi ka sani saboda yana da tajruba, yana da experience na rayuwa, ya shiga abubuwa da yawa, ya fi ka sanin wannan. Ko da kuma kai kana da ilimin, kai tsagwaron ilimin karatu ne na littafi, shi kuma yana da ilimi na rayuwa, yana da ilimi na me, na rayuwa. To kar ka ɗauka kai ilimin ka ya ishe ka, a'a, kai kana buƙatar ilimi na biyu, shine ilimin tadbir, ya ake gudanar da rayuwa, ko ba haka ba? Shi ma kana buƙatar ka sani, kana buƙatar ka sani. To kaga wannan ilimi ne da Annabi Yaqub alaihi salam Allah yake yabansa cewa yana da ilimi na wahayi, sannan kuma yana da ilimi na tadbiri, sanin me ya kamaci mutum a rayuwa, ya ya kamata ka gudanar da rayuwarka. Yace wa annama azdahu min an-nushi lahum, nasihar da yawa ƴaƴansa, huwa min al-ilmi alladhi atahu Allah, yana cikin ilimin da Allah ya bashi. Cewa Allah ya sanar da shi cewa akwai abin da ake cewa shi kambun baka, kambun baka. Wani Allah ya yi masa wani tasiri da idan ya yi magana sai ga abin wani abu ya faru ga wannan abin. To duk abin da zaka janyo hankalin mutane akan ka kauce masa, kar ka yarda da wannan, saboda ana naka yi magana sai abin ya cutar da kai. Allah ya ba Annabi Yaqub alaihi salam na wahayi da kuma ilimi na tadbiri. Wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu, sai ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamu. Sai dai mafi yawan mutane ba su san irin wannan ilimin ba. Ai la ya'lamuna asrar al-qadar, ba san cewa kaddara tana da sirri ba. Akwai asraru al-qadar, an gane ko? Sai mutum saboda rashin sanin menene kaddara sai yayi ganganci kuma sai ya ce da shi kaddara. To kaga shine faɗin Allah ta'ala walakin aktharan nasi la ya'lamu. Akwai abubuwan da mutane da yawa ba sani ba. Kaddara gaskiya ce, Allah ya rubuta abin da zai kasance na bayi qabla an yakhluqa samawati wal ard, ya ce bi 50,000 sana, da shekara 50,000. Alƙalami ya riga ya gama rubuta duk abin da zai kasance, ma huwa ka'in. Haka Allah ya ce uktub ma huwa ka'in ila yawm al-qiyamah. Ya riga ya rubutu. To amma kai ka leko rubutun? Wa ya leko abin da aka rubuta a Lawhul Mahfuz? Wa yake da ilimi? Ya leko ya gani? Akwai shi? A to in baka gani ba, ta yaya zaka kafa hujja da abin da baka da ilimi? Kai me aka ce kai?
Ka yi rayuwa a duniyar da Allah ya halicce ka, ka yi riko da sababi. Haka Allah ya ce, ko ba haka ba? Ka yi riko da sababi. Idan ka yi riko da sababi, in wani abu ya faru saɓanin abin da ka aikata, to sai ka ce haka Allah ya kaddara. Kana hukunci, ma'ana kana abin nan ne, kafa hujja da abin da ya bayyana gare ka. Yanzu ai bisa ilimi ka ce haka Allah ya kaddara, ko ba haka ba? Ka ce kana son arziki, sai aka ce maka tafi kasuwa, sai ka je kasuwa shekara 15, 20, 30, har yanzu ka ce kai fa kace mun tafi kasuwa, kuma har yanzu ga abubuwa ba. To ai haka Allah ya rubuta, arzikin ne Allah bai rubuta maka a wannan, ka yi haƙuri ka ci gaba dai da zuwa kasuwa, wataƙila arziki yana gaba, ko ba haka ba? Saboda ka yi riko da sababi, amma kuma zuwan arzikin yana nan a me a rubuta cewa yaushe zai zo. Ashe ba yanzu ba ne kai rabanka. Dan ka shekara ka ce to ai gawa ne shekarar shi 5 ko 3 ko abin nan, amma gashi ce a to ai shi haka Allah ya rubuta masa. Kaga yanzu ya bayyana gare ka, sai ka ba hujja da me? Da abin da ya bayyana gare ka. Amma abin da baka sani ba, ta ya za ka ba hujja? Abin da baka sani ba, ka je ka yi kwaba misali, ka yi wani abu, sannan kuma ka ce ai kaddara ce. A'a, ai baka yi riko da sababin da ya kamata ba. Da kai gudu da mota ma'ana 60 a cikin gari, sai ka je ka yi ta'adi saboda cunkoso, sai a ce maka ai kai laifi, ka ce kaddara ce. A'a, kaddara ce, amma kuma waye sababinta? Kai ne. To shi yasa malamai suke cewa wannan yana cikin asraru alqadar, sirri na kaddara. Ba ka kafa hujja da abin da baka sani ba, amma za ka yi aiki ne abin da ya bayyana gare ka, to sai ka kafa hujja da shi. Abin da ya bayyana gare ka sai ka kafa hujja da shi. Ka yi tafiya 30 a cikin gari, sai kuma ka samu matsala, ka tura wani abu, kaga ka tafi a yadda bisa al'ada za ka iya taka birki, za ka iya kaucewa, za ka yi, amma kuma Allah da ya rubuta ya aka yi. Ko bisa abin nan 10 kake tafiya, sai ka yi wannan dan Allah ya rubuta. To a nan kan kana da hujja, ko ba haka ba? Ya kamata mu gane kada mutane su riƙa kafa hujja da kaddara bisa abin da yake ba daidai ba ne. Ka je ka yi abin da yake na ganganci kuma ka ce kaddara ce. A'a, ba a yi. Ka hau mota wata rana ina tafiya, kawai wani mutum ya zo ya buga min mota, kuma ina tafiya normal a cikin gari. Na ba ne bakin, nace malam kai min ta'adi, wallahi sauri nake zan tafi asibiti. Nace ba za ka tafi asibiti, ai ka san kana cikin gari. Kuma nace wallahi mota ka babu birki, domin da birki da ai kaga yadda yake zaka iya kaucewa kai a ai zan tafi. Nace duk inda zaka je ka je ganganci, ta yaya za ka tuka mota ba birki a cikin gari kuma ka ce in abu ya faru ka ce kaddara ce? Kai ganganci ne. Ba yadda za a yi ka tafi ba birki, dan tabbas da kana da birki da za ka iya kaucewa, saboda ai kaga yadda ake tafiya ba sauri ake. Na ce baka da hujja, za ka biya ni. Ai haƙuri, wallahi sauri nake. Ce da kake sauri ai ya kamata ka kula da me, da ka'ida, ka kula da ka'ida. Yanzu in ka tsaya ka dage ka ce mutum sai ya gyara ma mota, sai a ce kai baka da kirki, kai baka san kaddara ba. Kaddara bai da birki ba, ya zo ya buga mun mota, kuma ka ce mun kaddara ya yi ganganci. Eh, kaddara ce tabbas, amma kuma shi ne sababin kaddarar, shi ne yake tsayawa ya gyara birkinsa. Saboda haka shi ne yake da laifi, baka da wani uzuri, baka da hanzari. To kenan da ya gaya wa ‘ya'yansa ku shiga ta ƙofa daban-daban, wannan ba zai canza komai ba bisa abin da Allah ya rubuta. In Allah ya sa wani abu zai faru, zai faru, amma kuma ya riko da sababin da aka ce ya riƙe, ko ba haka ba? Na'am, sai Allah ta'ala ya ce
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Wannan ba kalma da Yusuf yayin da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka shiga wajen Yusuf alaihi salam, ma'ana suna neman a ba su hatsi da za su koma gida da shi. Awa ilaihi akhahu, sai ya wato kusantar da ɗan uwansa zuwa gare shi. Awa ilaihi akhahu, ma'ana ya ja ɗan uwan gefe. Kana ya ce da shi inni ana akuka, ni fa ni ne ɗan uwanka Yusuf. Fala tabta'is bima kanu ya'malun, saboda haka kada ka yi bakin ciki saboda abin da ƴan uwan suka kasance suna aikatawa na yin wannan zalunci da suka yi gare ni da kuma kai yadda suke maka mu'amala. Domin malamai suka ce shi ma kanshi bai tsira ba ɗan uwan Annabi Yusuf wajen mu'amala mara kyau da suke yi masa. Shi yasa Annabi Yusuf yake ba shi haƙuri cewa kai haƙuri, kada ka nuna damuwa. Yace ai Fala tabta'is bima kanu ya'maluna bina fima madha min ad-darar wal adha, abin da suka yi mana cutarwa a baya
Kada ya dame ka. Fa inna Allah ta'ala qad ahsana ilayka, domin Allah ya yi mana ihsani, ya ba mu kariya kuma ya ba mu ɗaukaka. Saboda haka kar ka waiga kalli abin da suke yi mana ko suka yi mana cutarwa, duk abin ya wuce daga yanzu. Saboda haka fala tabta'is bima kanu ya'malun, ai kada ka yi baƙin ciki bisa abin da suka aikata gare mu a baya, ko suka yi ko suka yi maka. Yake gaya wa ɗan uwansa, yanzu ɗan uwan ya san cewa wannan Annabi Yusuf, amma su ba su gane. Allah ya ce falamma jahazahum.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
Allah ta'ala ce falamma jahazahum bi jahazihim, yayin da Annabi Yusuf alaihi salam ya tanada musu abin da suke buƙata don su koma gida da abinci, ja'ala siqayata fi rahli akhihi. Kenan lokacin da ya ja ɗan uwansa ɗin nan da yake Allah ta'ala ya ba mu labari ya ce awa ilaihi akahu, ya janyo ɗan uwansa kusa da shi yake gaya masa ni ne ɗan uwanka. To ashe ya gaya masa cewa akwai abin da zan yi don ka zauna tare da ni, amma ba zan gaya masa cewa ni wane ba. Shi yasa bayan ya shirya musu jahazahum bi jahazihim, ya haɗa musu duk abin da suke buƙata na komawa gida na abinci da guzuri na matafiya, ja'ala siqayata fi rahli, abin da yake na ma'aunin da ake awo da shi sai ya sanya a cikin wato jakar ɗan uwansa. Thumma adana mu'adhdhin, sannan aka aika da ɗan aiki wato wanda zai yi shela kenan ya sanar da cewa fa an yi an ɗauki
Sarki addana yani nada munadi, har ma sun fita an zuba wa kowa abinci a jakarsa, amma sai aka sanya sun fita sai kawai aka tura da mai shela, sai yake shela cewa ayyatu hal'iru innakum lasariqun, ya ku matafiya, ma'ana wannan ayari na matafiya, lalle fa ku akwai barawa a ciki, kun yi mana sata, kun yi mana sata. Qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun. Wannan yan uwa Nabi Yusuf sai suka waigo suna cewa, suka fuskanci mai shelar suna cewa da shi, me aka rasa, ma za tafqidun, menene kuke nema wanda ba ku samu ba? Qalu nafqidu suwa al-malik, suka ce mun rasa ma'aunin wato sarki wanda yake awo da shi, kamar moɗa ce da ake awo kuma ana shan abin sha a cikinta. Waliman ja'a bihi himlu ba'irin, kuma ma sarkin ya ce ai duk wanda ya zo da wannan moɗar da aka ɗauke to za a bashi himlu ba'irin, wato laftu na raƙumi na abinci za a yi masa kyauta da shi, duk wanda ma ya gano mana. Kamar kenan shela ake yi ta bai ɗaya kenan, jama'ar da aka fitar gaba ɗaya aka ba ana cewa to fa an ɗauke ma'auni na sarki, kuma duk wanda isan wanda ya ɗauka in ya kawo mana to za a bashi himlu ba'irin, laftu na raƙumi na abinci. Wa ana bihi za'im, kuma ya ce ni ina lamunce masa, inji shugaban, na lamunce lalle za a bashi, ai kafilun damilun uaddihi ilai, na yi masa lamuni in dai aka kawo mun wanda ya ɗau wannan to ni zan bashi himlu ba'irin, Wato abin da yake na dakon raƙumi na wannan abincin da aka zo auna, zan ba shi kyauta duk wanda ya gano inda abin yake. Qalu tallahi laqad alimtum ma jina linufsida fil ard. Sai suka ce, suna gaya wa 'yan shelan kenan, kalu suka ce tallahi, mun rantse da Allah, laqad alimtum, ai ku kun sani, ma ji'na linufsida fil ardi, ba mu zo nan dan mu yi barna a bayan ƙasa ba, mu yi sata ko mu yi wata barna ba, domin ai sata barna ce, fasad fil ardi ne, ba mu zo dan yin haka ba. Ko ma kunna sariqina, ko mu wallahi babu mai sata a cikin mu, mu ba ma yin wannan mummunan aiki. Ai ma kunna nusahu bisariqati qattu, da dai ba a taba siffanta mu da cewa mun ɗauka yin wani ba, ba ma yi. Qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin. Saboda haka ma'aikatan sarki suka ce to menene kuke ganin sakamakon wanda ya ɗau wannan, in muka gane ƙarya ake mun samu wanda ya ɗauka wa sarki abin awo, wato modarsa ta awo, in har muka samu a cikin ku, fama jaza'uhu, me kuke ganin za a yi masa sakayya da shi wanda aka samu? Kun ce har kun yi rantsuwa, ko wallahi ba ku zo dan ku yi barna, ko ba wanda ya sata a cikin to in muka bincika muka samu, me za ku ce sakamakon wanda ya yi wannan laifin? Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fa huwa jazaohu. Suka ce sakamakon wanda aka samu wannan moda a cikin kayansa, fa huwa jazaohu, sai a yi masa sakamakon da ya dace da shi na wanda ya ɗau kayan mutane. Ai jaza'u sariqati suwa huwa istirqaqu man wujida suwa fi rahlihi. Duk wanda aka samu ya ɗau moɗar sarki ta awo, to ai dama mun san me ya kamata a yi masa. Hukuncin da ake shine a tsare shi shekara guda, a tsare shi shekara guda. Saboda kan dai aka samu, fa huwa jaza'u, sai a yi masa wannan hukuncin, sai a yi masa a tsare shi, wanda wannan shine hukuncin. Kadhalika najzi zalimina, kamar haka muke sakayya ga azzalimai. Ma'ana duk wanda ya zalunci ya sata, kamar haka ake masa hukunci mu a shari'ar mu, haka muke yi. Saboda haka in kun yi masa wannan hukuncin ai daidai ne, in kuka kama shi kuka tsare har shekara guda. To kenan Annabi Yusuf alaihi salam ya san abin da zai biyo baya, cewa duk wanda aka kama da wannan za a ce za a tsare shi. Kaga tunda aka sa a jakar dan uwansa, to za a dawo da shi kenan, za a dawo da shi kenan. Kaga ya dawo hannun sarki kenan, tunda an ce yayi laifi. To saboda haka suka ce a yi abin na ayi bincike, ayi bincike. Fa ba da bi awayati.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Fa ba da bi awiyatihim qabla wi'a'i akhihi. Allah ta'ala ya ce mai bincike sai ya fara da jakunkuna na ƴan uwan Annabi Yusuf qabla wi'a'i akhihi, kafin jakar ɗan uwansa. Thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi, sannan da aka zo bincike jakar ɗan uwansa sai ga modar awo ta sarki a cikin jakar ɗan uwansa. Sai Allah ta'ala ce kazalika kidna li Yusuf, kamar haka ne muka ba da dabara ga Annabi Yusuf na yadda zai riƙe ɗan uwansa. Kidna li Yusuf ay sana'na lahu wa dabbarna li ajli tahsili gharadi, wato dan ya riƙe ɗan uwansa sai muka bashi wannan dabara. Allah ya kimsa masa wannan dabara ta cewa ga ɗan uwansa zai dawo hannunsa. Amma tunda baya so ya gaya wa ƴan uwansa cewa ni ne fa wane a karo na farko, to shi yasa sai bai gaya musu ba, sai ya dabara ya janyo ɗan uwan shi zuwa gare shi. Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil malik, domin shi Annabi Yusuf ba da dama ma'ana ya ɗau ya riƙe ɗan uwansa a cikin wato hukuncin sarki cewa ya ce ya kama shi ya karɓe shi.
cikin ƴan uwansa. In yayi haka to ko shakka babu hankalinsu zai tashi, za su ga ba a yi musu adalci ba, kuma shi sarki ne mai adalci. To saboda haka bai kasance ba zai kama ɗan uwansa ko ya ɗau ɗan uwansa fi dinil maliki, ai fi hukmihi wa qada'ihi, a cikin shari'arsa, cewa ya kama ɗan uwansa ya riƙe shi babu dalili ba zai yiwu ba. Saboda haka sai Allah ya yi masa wannan ilhama, ya kimsa masa cewa ya yi wannan dabarar domin ya riƙe ɗan uwansa. Illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama, ai innahu fa'ala dhalika bi iznillah wa wahyi. Da yayi wannan dabarar na sanya da ya ce a sanya moda a cikin abin nan jakar dan uwansa, to yayi haka ne da yardar Allah. Illa an yasha Allah, yani innahu fa'ala dhalika bi iznillah wa wahyi, yayi haka ne da izinin Allah da wahayinsa, da izinin Allah da wahayinsa. Ba wai shi ya tuno wannan abin da ya aikata ba. Shi yasa Allah ya ce kadhalika kidna li Yusuf, kamar haka muka ba da wannan dabara ga Annabi Yusuf. Yaya zai iya ɗaukan ɗan uwansa ya riƙe? Sai Allah ya kimsa masa wannan dabara. Narfa'u darajatin man nasha, kamar haka ne muke ɗaukaka darajar wanda muka ga dama cikin bayan mun ji Allah ta'ala. Ma'ana mu ɗaukaka darajar sa, mu yi masa wahayi, mu riƙa yi masa wahayi, mu zaɓe shi, mu mai da shi annabi, mu ne masa wahayi. Allah yana zaɓar wanda ya so a cikin bayinsa ya riƙa yi musu wahayi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kuma sama da dukkan mai ilimi akwai wanda yake ainihin sama da shi. Dukkan mai ilimi yana da wanda yake sama da shi a cikin ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan ne cewa yana cikin daraja da yi wa Annabi Yusuf alaihi salam, ya bashi ilimi. To amma a cikin nan kuma sai ya gaya mana cewa duk da ilimin da Allah ya bashi, kuma ya ba wasu ma ilimi mataki mataki. Ƙololuwar ilimi dai yana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kowane ɗan adam Allah ya bashi iya gwargwadon abin da ya so na ilimi. Kuma cikin ilimin Allah, Allah ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila. Duk ilimin bayi an tara cikin ilimin Allah bai wuce bakin allura ba, bai wuce bakin allura. Amma kowa Allah ya bashi ilimin da Allah ya ga dama gwargwadon na abin da Allah ya so. To haka Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ta'ala ya sanar da shi ilimi na wahayi. To sai Allah ta'ala yake gaya mana wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kuma dukkan wani mai ilimi akwai mai ilimi sama da shi, akwai mai ilimi sama da shi. Yani laysa min alimin illa wa fawqahu a'lam minhu, babu wani malami mai ilimi face akwai wanda yake sama da shi a ilimi. Haka Allah ya hukunta a cikin bayi, kowa da gwargwadon abin da Allah ya tsakura masa. To kaga wannan abin nan din ya zo ne a gabar cewa Allah ya ba Annabi Yusuf ilimi ta yadda aka kimsa masa hatta dabarar da zai riƙe dan uwansa ba tare da yayi mu'amala ta rashin adalci. To sai suke cewa kalu, suka ce ƴan uwan nasa bayan an ga wannan moda a cikin jakar dan uwan Annabi Yusuf, kalu suka ce in yasriq, ai in yayi sata, faqad saraka akhul lahu min qablu, ai akwai dan uwansa ta da can baya shi ma ya taɓa yin sata. Suna nufin Yusuf alaihi salam. Kaga dai har yanzu akwai matsala a zuciyarsu kenan. Suna nufin ai a baya Annabi Yusuf shi ma ya taɓa yin haka. To malaman tafsiri a wannan wajen suna kawo maganganu da dama, me suke nufi da wannan? Wani abu ne ya ɗauka suka riƙe a matsayin sata, ko kuma a'a dai hasada ce kawai ta motsa suke so su ɓata masa ɗan uwa? Duk abin da aka faɗa ba yi da wani ma'ana maduba madogara ga maganganun malamai da suke kawo, sun ce a'a ya taɓa ɗaukan wani abu ne kaza, wani gunki ne na wani daga cikin mutane ya je ɗauka ya kakkare ya yi kaza, haka dai ga su maganganu suna ta kawowa. Amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala iya abin da ya gaya mana ke abin da suka ce qalu in yasir faqad saraka akul lahu min qablu, in ya ɗau abin mutane ai wani dan uwansa ma ya taɓa yin haka. Malamai suka ce wannan ima'i ne, suna nuni zuwa ga hasada da har yanzu ke zuciyarsu. Kuma dama wannan tana cikin matsala ta hasada, cewa idan mutum yana maka hasada to duk abin da kai ba za ka burge shi ba, zai bi zai ta binka ne don ya ɓata ka, zai ta binka ne don ya ɓata ka. Shi yasa kamar yadda na faɗa, Allah da hikimarsa har sura su kutume saukar domin ka karanta don ka nemi tsari daga hasada. Kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqa wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Kuma ka duba hasada aka jera ta da sihiri, annaffathat fil uqad, masu tofi a cikin abin da suna sihiri suna daurewa, dan a nuna maka hasada tana da hatsari ƙwarai da gaske, ba abu ne wanda yake mai sauƙi ba. Shi yasa ka yi addu'a ka nemi tsari daga hasada.
Kuma illar ita hasada, wani lokaci baka iya gane wanda yake ma hasada. Kuma wani lokaci ma ba wani abu ne wanda ya cancanci amma hasada shi, ɗabi'a ce dai ɗan adam. Ba ma wani abu kake da shi da har ya kamata ma ya ce dan me ba, amma duk da haka shi bai yadda ba. Dan abin da Allah ya baka ko ya maka ko ya shi baya so, sai ga wani yana kyashi yana maka hasada. To saboda haka yin addu'a da neman tsare daga hasada abu ne wanda yake muhimmi. Ka duba ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, duk da cewa abin da suka yi sun manta da cewa Yusuf ɗin ma suna tunanin sun kashe shi, amma duk da haka ba su ƙyale shi ba. Suna cewa in yasrif faqad saraka akhun lahu min qablu, in yi sata ai da ma wani dan uwansa ya taɓa yi, ya taɓa yi. Malaki cewa inna ma qalu faqad saraka akhun lahu min qablu buhtanan wa nafyan lil ma'arrati an nafsihi. Sun yi haka ne dan kage da kuma wanke kansu, ai mu ba mu da matsala a ɗakin mu, ai wa'ancan su ke da matsala a wancan ɗaki. Wannan yake nuna maka ɗabi'a ta irin zaman, in dai babu imani babu ilimi, to babu abin da ba za a yi ba a irin wannan zamantakewa. Wannan 'ya'yan annabawa kenan, 'ya'yan wasu in sun yi me kenan? Min babu aula. In a gidan annabi za a samu matan a samu matsala cikin 'ya'yan saboda wannan ɗan wance, wannan ɗan wance, to a gidan annabi ba. To ina ga gidajen wasu wanda abin nan farar hula ake cewa, wanda ba su da wani abin nan. Kaga ɗabi'a ce ta zuciya, sai an yaƙe ta. Zuciya ba ƙaramin yaƙi ake wajen a gyara ta, amma tana ɗauke da ƙazanta iri-iri, ta hasada da ƙyashi da wane ne da wani abin ma sai ka rasa dalilinsa a zuciya. Shi yasa ake son imani da gyara zuciya da wanke ta daga dukkan ƙazantar da bata dace ba, na ƙyashi da hasada da ƙiyayya da shedan da zuciya yake amfani. Shi yasa a can dama Allah ya gaya mana baya ko, inna shaytana yanzagu bainahu, shedan yana yin ziga, yanza yana yin wato tunziri tsakanin mutane. Yana daga cikin hanyar da shedan yake haifar da fitina tsakanin mutane. Kar ka biye wa tunzirin shedan ya riƙa gaya maka cewa dan me aka yi kaza a wajen wani, dan me su wani. Al'amari ne na haka Allah yake hukunta rayuwar mutane. Saboda haka ba a so mutum ka riƙa biye wa shedan daga nazagata shedan, abin da yake zuga mutane yake tunzurawa. Kar ka yadda shedan ya tunzura ka akan abin da babu dalili akai, akan abin da babu dalili akai. To saboda haka fa asarra Yusuf fi nafsi, Allah ta'ala ya ce da yaji wannan magana Annabi Yusuf sai ya riƙe ta a ransa, ya sirranta, ma'ana ya riƙe a rai abin da suka faɗa ɗin nan, bai bayyana musu damuwarsa da jin ba daɗi a kai ba, amma dai ba zai ji daɗin ba kuwa. Walam yubdiha lahu, ay lam yudhiha wa lam yu'akhidhum biha, bai ce da su ba ku kyauta ba wallahi, sai ya ƙyale su ya shiru. Kala ya ce a ransa, antum sharrun makana, lalle ku har yanzu kuna da matsayi wanda yake mummuna game da ƴan uwanku, har yanzu kuna da matsayi mummuna game da ƴan uwanku. Ma'ana antum sharrun fi makanatikum wa manzilatikum mimman tata'arraduna bihi aw taftaruna alayhi bisariqa, har yanzu kuna matsayi wanda yake mummuna na cewa kuna ƙaga wa mutum abin da bai yi ba ku jingina masa. Ma'ana har yanzu zuciyarku akwai cuta a cikinta. Wallahu a'lamu bima tasifun, amma Allah shine mafi sani game da abin da kuke siffantawa na cewa dan uwansa ma ya taba yin sata. Allah ya san ba haka ba ne, Allah ya san ba haka ba ne, amma dai bai gaya musu wannan ba. Shine Allah yake cewa asarra Yusuf fi nafsi wa lam yubdiha lahum, sai ya ɓoye a ransa bai gaya musu magana akan harshe, amma bai ji daɗi bai gaya musu wannan abin da suka faɗa na cewa sun jingina masa mummunar wannan sifa. Shi yasa ya ce wallahu a'lamu bima tasifun, kuma Allah ta'ala shine mafi sani game da abin da kuke siffantawa na aibi ga wanda ba shi da aibi. To shikenan Annabi Yusuf alaihi salam dama ya riga ya yanke musu hanzari ko ya ce fa ma jaza'uhu in wujida fi ra'li ko man wujida fi ra'li, wanda aka samu abin a wajensa to me kuke gani za a yi masa? Suka ce jaza'u fa huwa jaza'u, abin da ya cancanta a yi masa shine a yi mar hukunci, a yi masa hukuncin da ya dace. Yace to shikenan dama ai kun faɗi hukuncin shine a tsare shi, saboda haka zan tsare shi a wajena. Bayan ya faɗi wannan, tunda an samu moda abin awo a wajen ɗan uwansa, shi sai ya ce to shikenan tunda a wajensa aka samu zan tsare shi kuwa, tunda dama kun faɗa wanda aka samu a yi masa hukunci. Sai suka fara ba da hanzari, qalu ya ayyuhal aziz.
قالوا يا أيها العزيز إن له أب شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam bayan ya ce zai riƙe ɗan uwansa, kalu sai suke neman hanzari, ma'ana suke ƙoƙari su bashi hanzari dan ya saki wannan ɗan uwana, sun tuna alkawarin da suka yi wa mahaifinsu. Kalu suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai shugaba, inna lahu aban shaykhan kabira, wannan yana da mahaifi wanda ya dattijo ya girma a shekaru, wanda ya girma a shekaru kuma ba zai iya haƙuri ba in ya rabu da shi. Fa khudh ahadana makano, ga mu goma nan, kowane daga cikin mu kaga dama ka ɗauka a madadin wannan da yayi wannan da aka ce ya ɗau wannan abin. Fa khudh ahadana makanahu, ka riƙe ɗaya daga cikin mu a madadinsa, ai badalahu, ka riƙe ɗayan mu a madadinsa, inna naraka minal muhsinin, kuma ai muna gani kai mutum ne mai adalci, sarki ne mai adalci. Irin yadda ya cika musu abin nan ɗin abincinsu wancan karan, ya sanya musu kayan su ma suka koma da shi gida, kaga lalle ya kyautata musu. Saboda haka sai suke abin nan lallabawa wajen neman ya yi afuwa ya ɗau wani daga cikinsu ya ƙyale wannan ɗan uwan nasu, dan sun yi wa mahaifinsa alkawari za su dawo da shi. Qala ma'azallah, ya ce tsarki, wato muna neman tsari a wajen Allah, an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu, ta yaya za mu kama wanda ba shi muka samu a ainihin mata'ana abin mu a wajensa ba? Ai ba zai yi ba. Inna idan la zalimun, in muka yi haka ai mun zama azzalimi, mun yi zalunci. Ta yaya za mu kama wanda ba shi mana ya ɗaukan mana abin mu ba? Kaga malamai suka ce a nan kala ma'adallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu, bai ce ba illa man saraka mata'ana, bai ce ba wanda ya saci abu, tunda dama shi yasa sai ya ce wanda muka samu abun mu a jakarsa. Dan lafazin ma ya zamo lafazi ne wanda bai jingina wa dan uwansa wannan mummunan abu, tun dama ba shi ya ɗauka ba, cewa kai a saka, kuma ya sani. Shi yasa yake cewa tsari ya muna neman wato tsari a wajen Allah an na'khudha, mu kama wani, illa man wajadna matana, in ba wanda muka samu kayan mu a jakarsa ba. Inna idan la zalimun, in muka yi haka to ai mun yi zalunci. Ta yaya wanda ba shi muka samu kayan mu a jakarsa ba za mu ɗauke shi mu ce shi za mu tsare? Saboda haka shi dai wanda muka samu abin mu a jakarsa shi za mu tsare. Falamma asu, suka yi ta bashi rarrashi da ba da baki, amma ya ki yarda shi sarkin, shi Annabi Yusuf. Falamma asu minhu, da suka ɗeba ƙauna cewa ba zai ƙyale ba, khalasu najiyan, sai suka koma gefe, khalasu najiyan, suna ganawa suna tattaunawa, ma'ana suka ware kansu su goma suna shawara cewa to ya za mu yi, gashi mahaifinmu mun riƙe alƙawari, wannan ma kuma gashi abin da ya faru. Qala kabiruhum, babban cikin su sai yake cewa alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah. Ku dai tuna, kun san cewa nan ba tambaya bace, a'a yana tabbatar musu ne. Alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan, kun dai sani mahaifinku ya riƙe alƙawari tsakaninku da Allah, sai da kai masa rantsuwa kafin ya baku wannan dan uwa na ku taho da shi. Wa min qablu, kuma ku tuna baya fa, ma farrattum fi Yusuf, abin da kuka yi na sakaci game da Annabi Yusuf, kuka jefa shi a rijiya, kar ku manta da wannan ma. Saboda haka falan abrah al-ard, ni dai a wannan garin ba zan bar wannan ƙasar ba, ba inda zan je, ina nan a zaune hatta ya zana li abi, sai in an je an gaya wa mahaifinmu abin da ya faɗa, in ya ce in dawo gida to, in ba haka bari ina nan.
Ni na tafi, zan tsaya in jira har lokacin da za a saki wannan dan uwana, ba zan tafi ba, ba inda zan je, ba zan, sai dai in baban ne ya ce in dawo gida, amma ba haka ba zan zauna ina jira ko shekara nawa ne har sai ranar da aka sako shi tukuna in dawo gida da shi, tunda alƙawarin da muka yi ba zan saba ba. Falan abra al-arda hatta ya'zana li abi, sai babana ya bani izinin dawo, aw ya kuma Allahu li, ko kuma Allah ya mun hukunci in mutanen garin, amma dai ba zan koma gida ba. Nayi alƙawari ne rantsuwa cewa za mu dawo da wannan dan uwa namu, kuma gashi an kama shi, in je in ce ma mahaifin me, saboda haka ba zan koma gida ba. Ko dai mahaifin namu in ya ji labari aka ce ga abin da ya faru, ya yadda ya ce to ku ce in dawo gida, in ba haka ba to sai dai abin da Allah ya hukunta mu, sai dai kuma mutu a wannan garin. Wa huwa khairul hakimin, kuma Allah shine mafificin masu hukunci. Duk abin da ya hukunta gare ni zan ci gaba da jira, adalci ne, na yarda da hukuncin Allah, zan zauna a nan garin babu inda zan je. Irji'u ila abikum.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Dan uwan nasa yake cewa irji'u ila abikum, ku koma wajen mahaifinku. Sai ya ce ku koma wajen mahaifinku, ni dai ina nan ba zan tafi ba. Faqulu, ku je ku gaya masa, ya abana, ya babanmu, inna ibnaka saraka, ɗanka dai da muka taho da shi to yayi sata, ma'ana ya ɗauki abin awo na sarki, mauɗa awo ta sarki ko kwanan awo na sarki. Wa ma shahidna illa bima alimna, kuma mu ba mu yi shaida ba sai akan abin da muka sani. Abin da muke gaya maka shine abin da muka gani, cewa an tsare mu aka yi bincike kuma aka samu a cikin jakarsa. Ai wa ma shahidna alaihi, ba mu yi masa shaida cewa ya ɗauka ba, wai abin nan gani muka yi da ido aka zo aka bincika jakar shi aka samu. Illa bima alimna, sai abin da muka sani na cewa gashi nan a idan mu aka yi. Yanzu maganar da muke faɗa ba wai labari ake bayarwa, a gaban mu aka yi. Wa ma shahidna illa bima, da muka ce inna ibnaka saraka, a gaban mu aka zo aka bincika aka samu wannan abin moɗar sarki ta awo a cikin jakarsa. Saboda haka shaidar ba wai labari ake ba mu, a'a da idan mu muka gani. Illa bima alimna wa kunna lil ghaibi hafizina, kuma mu ba mu kasance mun san abin da yake gaibu ba, abin da yake ɓoye ba mu sani ba, amma abin da muka gani na zahiri shi muke ba da shaida akai, abin da ya bayyana a fili shi muke ba da shaida akai. Suka ƙara tabbatar da magana suka ce was'alil qaryata allati kunna fiha, kuma baba ka turo ma garin da muka zo yin awo din, ka turo a zo a yi bincike, ka ji labarin abin da ya faru. Yanzu kaga ba iya maganar mu zaka ɗauka ba, kama turo a zo a yi maka bincike a wannan garin da ake awo nan Misra kenan. Wal 'ira allati aqbalna fiha, kuma ka tura a bincika maka ayarin da muka tafi tare da su, su ma a je a yi tambaya a cikin su, a tambayi mutanen garin da muka zo, a tambayi ayarin da muka taho hanya tare da su, duk za su gaya maka wa inna lasadiquna, cewa gaskiya muke, abin da ya faru gaskiya ne. Yanzu kan danka ne ya ɗauki abin sarki, shi yasa aka riƙe shi, shi yasa aka riƙe shi. Saboda haka abin da muka faɗa shine shaidar da muka sani. Suka zo wajen mahaifinsu, suka bar ɗan uwan nasu babba a Misra, suka ba shi labarin abin da ya faru. Kala, sai yake cewa
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
Kala, mahaifin nasu ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, ya ko ‘ya'yana, zuciyarku dai ta saƙa muku wani al'amari. Fa sabrun jamil, zan yi haƙuri, haƙuri kyakkyawan haƙuri, mana irin yadda ne a lokacin da kuka ce ma Annabi Yusuf kura ta cinye shi, amma yanzu ma ban yadda da abin da kuka faɗa ba, ranku ne ya kitsa muku wani abu, kuka je da wannan ma kuka yi masa wani abu. Ma'ana kamar bai yadda da maganar su ba kenan, cewa yana ganin abin da suka yi wa Yusuf shi suka yi wa wannan ɗan uwan nasu, tunda yana ya san abin da yake faruwa tsakanin su na Hasada da makamantan wannan. Fa sai ya ce fa sabrun jamil, zan ci gaba da haƙuri bisa haƙuri na, haƙuri mai kyau. Asallahu an yatiyani bihi jami'an, tabbas ni ina ji a raina Allah zai dawo mun da su duka, da Yusuf ɗin da wannan ɗan uwan nasa, duk za su dawo da yardar Allah, duk za su dawo. Asa a nan ba wai yana fata ba ne, a'a, ya ma yi yaƙini tabbas Allah zai dawo mun da su, zai dawo mun da su. Sai ya ce innahu huwal alimul Hakim, Allah ta'ala shi masani ne, ya san inda 'ya'yana suke, kuma na roƙe shi, Hakim mai hikima ne cikin hukuncinsa, zai damun da 'ya'yan nan, zai damun da su. Wannan saboda yaƙini da yake da shi ne, baya kokonto cewa ya roƙi Allah kuma Allah ya amsa. Kuma abin da ake buƙata a wajen mai addu'a ke, in za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da yaƙini, kar ka riƙa yi kana kokonto ko kaza ba, a'a, in dai ka roƙa to Allah zai biya ma buƙata. To kuma in kana da wannan yaƙinin to baka da wani kokonto akan cewa bukatarka ka roƙi Allah kuma Allah ya amsa maka, kuma za ka samu buƙata. Shi yasa bayan Allah na gari sun yi addu'a sai Allah ya amsa musu addu'a su. Amma wanda yake da kokonto yana ganin in ya ma ya roƙa ba da tabbas, to shi Allah ba zai saurare shi ba. To kaga nan gashi ne Annabi Yusuf wajen shekara nawa an ce kura ta cinye, magana ta wuce, ga dan uwansa ma an ce a riƙe shi a Misra, amma ji abin da mahaifin yake faɗa, yana cewa tabbas Allah zai damu da su duka biyu. Kamar musibar in ta kai gaya ma to mafita ta zo kenan. Idan musiba ta kai makura to insha Allah ta'ala yaye wata ta zo kenan. To shine ma'anar wannan musibar ta ƙara ƙaruwa, wanda ma yake ɗaya ɗan uwan ma da yake ji da shi, shi ma an ɗauke shi baki da an ce babu shi, shi ma sarki ya kama shi. To saboda haka yake cewa wannan abin da yake ji a ransa shine Allah zai dawo masa da 'ya'yansa baki ɗaya, su biyun baki ɗaya. Kuma wannan yana da yaƙini, shi yasa yake cewa asallahu an ya'tiyani bihi jami'a, wato ai tabbas Allah zai dawo mun da su baki ɗayan su ma. Yana da ta haƙiƙi akan wannan, yana da yaƙini cewa Allah zai ya karɓa addu'arsa kuma zai dawo masa da 'ya'yansa. Innahu huwal alimul Hakim, ma'ana Allah shine masani cewa na rasa ɗana da nake so na farko, kuma na roƙe shi, ga nabiyin ma ya zo zan kuma roƙa, kuma Allah zai dawo da su. Hakimun mai hikima ne cikin abin da yake jarraba bayansa, ya jarrabe ni amma na san jarrabawar insha Allah ta'ala Allah zai dawo da su. To saboda haka Annabi Yaqub alaihi salam annabin Allah ne, yana da yaƙini, ya san Allah yana amsa addu'a bayi. Kuma haka ake so mu ma mu koya, mu roki Allah da yaƙini cikin al'amuran mu. Kullum in mun yi roƙo mu ɗauka Allah ya ma biya mana buƙata, domin alƙawarin Allah ne. An gane ko? Allah shi ya ce mu roƙe shi, kuma ya ce in mun roƙa yana kusa da mu, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni, sai ya ce ujibu. Kaga ai tabbas ne, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni, ina amsa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni. To kuma ta yaya zaka ce ka roƙi Allah Allah bai amsa maka? Ya amsa maka. Kawai matsalar ka ce kai yaƙinin ka ne yake da rauni, sai ka riƙa ji to har yanzu har yanzu, a'a, Allah ya amsa maka. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, in ka roƙi Allah to tabbas ka jira buƙatar ka za ta zo, ko yanzu ko an jima. In ko bata zo ba to ai ka samu ladan addu'a, Allah ya aje maka ladan ka, sai ka je kiyama sai ka ce kash, ina ma a ce duk addu'a ta ma an bar mu sai a lahira za a biya mu buƙata, saboda alherin na can yafi Nana. Kar ka ga in ka samu a nan kana murna alhamdulillah Allah ya amsa mu, eh haka ne, abin daɗi ne. To amma ina ma a ce abin maka sai a can kuma da yafi daɗi. Amma Allah ya amsa maka, ko kuma Allah ya kaɗe maka wani abin da kake ƙi a dalilin addu'ar da kai, domin ita addu'a ibada ce. Kenan ana so mutum duk cikin abin da same ka yawaita addu'a, ka roki Allah, kuma ka ji a ranka cewa Allah ya amsa maka addu'a. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, gobe sai mu tashi akan wannan aya. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi tun da ba shi Allah ya mana afuwa. Kamar yadda muka faɗa jiya, a ci gaba da addu'a, ƴan uwanmu suna cikin damuwa ƙwarai da gaske a gurabe da dama, musamman a Gaza a yanzu da muke magana. Yau ma an kashe mutane ba adadi, ƙananan yara, mata, mutanen da ba su da komai a hannunsu na makami, suna buƙatar addu'a ma a wannan yanayi. Sannan kuma kamar yadda jiya aka faɗa, akwai babba daga cikin malamai na sunna da Allah ya masa rasuwa shi ma jiya, Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, Allah ya masa rahama, shi ma yana buƙatar addu'ar ƴan uwa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta.